Duk wanda ya jefi wani wanda yake katangagge ne shine al-muhsan. Al-muhsan shine mutumin da ya zama shari'a ta katange shi ta hanyar shari'a ta ɗauke shi a matsayin mutumin kirki ne, shine ma'anar al-muhsan. Ko da a ce a ɓoye shi ba haka ba ne, a shari'ance shi mutumin kirki ne, shikenan shine muhsan a nan. Ko da kai akwai abin da ka sani a kansa a ɓoye, wannan ya shafi iya saninka ne, amma a sanin shari'a, shari'a tana amfani da zahiri ne kuma abin da ya bayyana ya zo gabanta. Don haka yanzu dukkan mutanen da ka gani a duniya musulmi, farkon hukuncin da zaka musu shine shi mutumin kirki ne ko shi mutumin banza. Kowane mutum ka ɗauka mutumin kirki ne, sai in abin da ya bayyana kishiyar haka. Duk wanda ka gan shi a duniya in dai musulmi ne, mumini ne, to ka ɗauke shi cewa wannan mutumin kirki ne. Idan wani abu daban ya bayyana, wannan kuma daban. Amma a wurin shari'a, to duk mutumin da ita shari'ar bata ce mutumin banza ba ne, to wannan ka ɗauke shi a matsayin mutumin kirki ne. To ana tabbatar da mutum ya yi ƙazafi ne ta hanya ɗayan biyu. Ko ɗaya mutum ya ce wane ya yi zina, shi ya faɗa, ko kuma a zo ana ba da shaida, shi ma ya zo ya ce zai ba da shaida. Ko da ya gani ɗin da gaske ba, yana cikin ba da shaida sai shaida ta kasa cika, sai suka zo su huɗu, ko wani ya ce yana da shaidu, da ya kawo wani ya ɗaga hannu ya ce gani nan ni na gani, wani ma ya ce na gani, sai aka zo na huɗu, sai aka kasa samun na huɗu, kai ka ce ka gani, eh, wannan ma ya ce ya gani, an samu uku, saura ɗaya sai aka rasa ɗayan. To wannan uku dukansu maƙaryata ne, da su da wanda ya kawo su, su ma sun yi ƙazafi. Ana fahimta? Shi yasa kar ma ka yadda a je kotu ya kaga kun cika hudun, kuma ka tabbatar da cewa kowa ya yarda da cewa zai bayar. Kana zuwa ka kuskura ɗaya ya ce ya janye, ko ya ce shi bai gani ba, shi dai an kira shi ne kawai an zo nan, me ake yi? To sauran dukansu ya ɗora musu 80-80. Kuna fahimta? Shi yasa irin wannan shaidar abin da ya fi maka alheri shine kar ma ka shiga cikinsa kawai. Wallahi abin da ya fi maka alheri kenan. Shi yasa muka ce ko ka gani ka yi shiru ya fi, kuma Allah ba zai kama ka akan cewa me yasa baka faɗa ba. Ana fahimta da kyau? Akwai bambanci tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin mutane. Idan magana ce akan haƙƙin mutane, ana so a ƙwaci haƙƙin wani, to nan wala ya aba shuhada'u idza ma du'u. In an kira ka kaje ka bayar. Wane ya karɓi bashin wane bai biya shi ba, wannan filin na wane ne, wannan cinikin an yi tsakanin wane kuma ya sayar, wannan in an kira ka kaje ka bayar saboda ƙwatar haƙƙi. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada. In an kira ka shaida nan ka bayar. Amma ana magana akan haddi, haƙƙin Allah, wannan mabniyun ne alal musamaha. Wane yayi zina, wane yayi wane ne, ana kiran ka a ce ka gani, ka ce kai gaskiya ba ruwanka. Kuna fahimtar wannan da kyau? Saboda haɗarin da ke ciki na cewa tana iya juyowa ka zo ka faɗa a ruwa. Da kuma a wurin Allah in bai cika ba fa ulaika inda Allah humul kadhibun. Daga ranar a wurin Allah ka zama makareci. Yaushe zaka so Allah ya kira ka makareci? To kuma ana bulala 80 ne. Za a yi bulala ne irin yadda muka faɗa yadda ake yin bulalar zina. Ai an fahimci wancan yadda muka faɗa yadda ake bulalar. To amma mala ya ce idza talaba al-maqdhufu, sai in wanda aka yi wa kazafin ne ya nema. To inda kes ɗin kazafi ke tasowa kenan. Kai da kaga wane yayi rubutu a social media akan wanci ko akan wane, baka da damar da zaka je kotu ka ce na ga wane yayi wa wane kasafi. Wanan ne yake da wannan damar. Kuma fahimtar wannan? Baka da hurumi ka ce wane yayi wa wane kasafi, sai dai in wane yana ƙarƙashin ka ne, kai ne waliyinsa. Amma in ba haka ba, wane shi da kansa ya je ya ce yana neman haƙƙinsa. In ya ce ya yafe, shikenan ba ma'ana, ba maganar kasafi.
Kuna fahimta? Saboda shari'a mai take so ta yi, tana so ta kare mutuncin waye? Na shi wancan ɗin. Haka yin shi ya ce ya yafe, magana ta ƙare. Ba wai daga mutum ya yi ƙazafi sai a yi masa bulala ba, sai in wanda aka yi wa ƙazafin ne ya nemi a yi masa, a nema masa kadi. Kamar yadda in kai kisa ba kawai sai a ja kashe ka ba, sai in waɗanda aka kashe musu ɗan uwa sun ce a kashe ka kafin a kashe. Ana ganewa? Mala ya ce wal muhsanu huwa al hurru al baligh al muslimu al aqilu al afif. Abinda ake nufi da kamamme shine ya zama ɗa ne. Idan bawa ne, a wurin shari'a shi ba kamamme ba ne. Wanda ya kazafi wa bawa bai kai a masa hukunci ba, saboda bawa baya da wannan kima da daraja ɗin. Kuma ba wani abun mamaki ba ne don an ce bawa ya yi zina ko baiwa ta yi, ai ana iya sa su dole. To mutum zai ji tausayin su ne, mutum ba zai ji cewa dama bawa yana da wata kima ne ko ta darajar da ake nema a kare, shi yasa sai ba a sa shi a ciki ba. Duk da cewa fa mutum ya ga bawan ya masa haka, wannan ya zama hukunci tsakanin shi da Allah kuma akwai. Amma a nan duniya ba za a maka hukunci ba don kayi kazafi wa bawa. Na biyu, ba za a yi maka hukunci ba don kayi kazafi wa ƙaramin yaro ko ƙaramar yarinya. Me yasa? Saboda dama ƙaramin yaro mutane ba sa ganin shi da wani mutuncin da ake neman karewa. Galibin yaro don ya yi laifi ma za a ce yaran ta ce. Amma mutumin da ya girma aka yi ko na ƙarya ne aka masa, mutane za su ɗan ga abun wani iri. Amma in ƙaramin yaro ne ko gaskiya aka faɗa ba wanda zai gan shi da wani abu, zai ce ai bai da wayo ne, bai da hankali. Shi yasa ba a yi wa mutum hukunci don ya yi ƙazafi wa ƙaramin yaro. Al'aqil sai ya zama mai hankali. Mahaukaci, don an ce an ga mahaukaci yana zina sai dai a yi dariya. Ana fahimta? Ba wanda zai ce wannan mahaukacin nan bai da mutunci wallahi. A'a, to dama tun da ya zama mahaukaci ai magana ta ƙare.
Na ba da lada.
Ai mahaukacin ya ishe shi, ba sai ka ce mahaukaci ɗan iska ba, mahaukacin kaɗai ya ishe shi. Shi yasa sai mutum mai hankali. Na huɗu, sai ya zama musulmi ne. Me yasa sai ya zama musulmi? Wannan abun duk musulunci yana yi ne don ya kare mutuncin. Kaga zai kare mutuncin mabiyansa ne. Wanda duk yake so musulunci ya masa haka sai ya yi mai, sai ya shigo. Amma kana waje kuma musulunci yana ƙoƙarin protecting right ɗinka akan me? Ana fahimta? Sai ka samu citizenship ɗin musulunci ka shigo gida sai ya tsaya ya kare ka, kar kowa ya taɓa ka. Amma kana waje kuma ya ce yana tare maka yaƙi, a wannan hankali ba zai ɗauka ba. Shi yasa duk wanda ya kazafi wa kafiri ko wa kafira ba zai sa a masa hukunci ba, saboda da abin da ake ce kayin da kafircin wanda ne fi girma? Kafircin ya fi muni ai. To tunda aka maka shiru akan kafircinka, to bai kamata kuma ka ce a yi magana akan wannan ba. Sai kuma afif, mutum ya zama kamamme ne. Wane ɗan iska ne, sai kowa ya ce a wannan kan gaskiya ne, har kana wai ma kaga wannan ba wani maganar hukuncin da za a yi maka. In mutum ya je kotu sai ya ce wane ya mun kazafi akan na yi zina, sai kowa ya ce to kai kan dama me, kowa ya riga ya sani, wannan ba abin da za a yi masa. Don haka daga cikin binciken da kotu za ta yi akan kafin ta tabbatar da kayi kazafi a yi maka hukunci shine wa waye ka yi. Saboda duk abin ana magana akan kare mutunci ne, to sai kotu ta duba kai mai mutuncin ne. Ana fahimta? Kai mai mutuncin ne. Akwai mutanen da kowa ya sani dama ba mai mutunci ba ne. To in mutum ya maka, sai dai ko a masa faɗa, ko a tsawatar da shi, ko a ce kar ya ƙara, ko a masa yar bulala kaɗan a sallame shi. Amma maganar a masa haddin ƙazafi bai taso ba. Ana fahimta?